أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Amintattun Allah, shirin da yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda aka saba, kamar kullum, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri mai albarka. Kuma a cikin shirin muna tare da malamanmu wanda su ne malaman da suke mana bayani a cikin wannan shiri. Akwai wato Sheikh Ibrahim Tayyib wanda shine malaminmu na farko. Assalamu alaikum kanamukallah, sannu.
Wa alaikum salam malam.
Barkanmu da sake kasancewa tare da mu. To masha Allah. To sai kuma Malam Ahmad wanda shi ma yana tare da ni a cikin wannan zaure. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna muku barka da sake kasancewa.
Barkanmu da malam.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Amintattun Allah shiri ne da yake zuwa muku, wato shiri ne na musamman da yake zuwa muku a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa kamar yadda aka saba. Kuma wato zamammaki kusan guda biyu da suka gabata, malamai sun yi mana bayanai daban-daban dangane abin da ya shafi su wane ne waɗannan amintattun Allah ɗin, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da nasi na Alƙur'ani a bi su, a so su, a yi musu da'a. Sannan kuma mun ji hadisai ma daban-daban da manzon Allah ya yi nuni da su waɗannan amintattun bayi su wane ne su. To mun ji a muƙaddima da suka gabata da kuma sauran bayanai. Ba tare da na tsawaita ba, insha Allah za mu koma ga Sheikh Tayyib wanda shine malamin da zai fara mana bayani a cikin wannan shiri. Akramakallahu, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
To ina ɗauke da wata tambaya wadda nake so na ɗan raha muku ita domin mu samu amsoshi daga gare ta kenan. Su waɗannan amintattun bayi, duk da dai mun ji bayanai da khasa'is ɗinsu da abubuwa da ya gabata, kuma yanzu za mu so mu ji su waɗannan amintattun Allah ɗin, saboda su ‘ya'yaye ne na manzo yasa aka ce a bi su, ko kuma dai akwai wani khasa'is, wata hususiyya da suke ɗauke da ita da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bi su?
Na'am.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa itaratihi at-tahira.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu sharif. Na'am, muna gode ma Allah wanda ya kara sake mu muka dawo wanga mu dora kan abin da mun ka saya. Na'am, tambayan da kun ka yi mana kan cewa domin ka fahimci cewa kamar amintattun Allah nan ya takaitu kan yan gidan annabi ne.
Na'am.
Kace kamar to saboda ya takaitu kan yan gidan, saboda yan gidan annabi ne sun ka cancanci wannan an ka ba su, ko da ma ba su da liyakan wannan matsayi. Tambaya ne inda mai hankali ya kamata yi wannan tambaya.
Na'am.
Kuma wayansu ma sun mai da shi ma shubha ne. Kaman ya ne zai zama kaman su ne.
Ma'ana saboda su kaɗai ne aka aminta da su, ko kuma akwai wata khususiyya da suke ɗauke da ita wanda za a ce saboda haka ne yasa aka ce a bi su.
Saboda su Ahsantum, saboda wannan. Allah ya ba mu iyari cikin Qur'ani.
Na'am.
Yace kaman inna akramakum indallahi Atqakum.
Atqakum.
Ha gani Allah ya doki takawa shine yake nuna cewa kan ba kafi wane kaza da wannan shi yake duba.
Na'am.
Wannan mi'yari Allah ke duba.
Na'am.
Bai duba mi'yari nan kaman kai ka fito nan gane ka fito can ne, ba wannan mi'yari Allah shi yake duba ba. Takawan nan shi yake duba, wanda ya fika takawa shi ya fika.
Na'am. Ma'ana shi Allah subhanahu wata'ala bai kalli wata nasba ba ko kuma wani dangantaka da a'a, kawai wanda ya fi a wajen Allah subhanahu wata'ala shine mai jin tsoronsa.
Shi ne mai jin tsoronsa.
Na'am.
Daya kenan. Da kuma ya zo kuma cikin wajen ilimi, wajen abin ga jagoranta, shi yasa ilimi kuma takawa da ilimi, wanda ya fi ku tsoron Allah da kuma wanda ya fi ku ilimi, dole ya fi ku tsoron Allah kuma ya fi ku abin ga ilimi.
Na'am. Ma'ana shine ma'aunin da za a ɗauka.
Ma'aunin da za a bi kai.
Na'am.
Imam Ali na ba mu labari cikin Nahjul Balaga.
Na'am.
Ka gani ya kamata a ce su da kansu fari mun wani magana matsayin sunan ya suka same shi. Ina cewa kaman Wai inna aulan nas bil anbiya a'lamuhum bima ja'u bihi.
Na'am.
Wanda ya fi cancanta da matsayin da annabawa sun ka kawo bayan su, su ne mai wanda sun ka fi sanin abin da annabawan nan sun ka yi mai sun ka kawo.
Na'am.
Sai ja aya, thumma tala inna awlan nas bi Ibrahima lallazina taba'uhu wa hadha nabi
Na'am. Nattaba'uhu wa hadha wallazina amanu.
wallazina amanu.
Na'am.
Wanda ya fi ma annaba abin Annabi Ibrahim shine wanda ya bi Annabi Ibrahim nan da ko da kuma annabin mun ga, yani wannan mi'yarin da an ka hajiye kan Annabi Ibrahim nan nafsu shay ina kan wa hadha nabi, wanga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ma'aunin da aka ɗora akan Annabi Ibrahim alayhi salam shine ma'aunin da ya dace da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
No sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Shay ya ce kaman thumma qala inna waliya Muhammadin.
Na'am.
Ka gani wanda zai jibintan lamarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka nan ganga waliyin ga wannan zamani in an ka ce waliyi ana nufin shi ne wanda zai jibinci lamarin mutum. Ka gane ko?
Na'am.
Muhammadin ya ce man ata Allah, wanda ya bi Allah, ya ce wa in ba'udat luhumatuhu, wanda ya fi cancanta ya zama wanga masayi na Annabi Muhammad, ya zama khalifa, shine wanda ya bi Allah da annabi, wa in ba'udat luhumatuhu, ko da ma a ce kaman nasaban shi da shi annabi ba ɗaya ba ne.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na'am. Ma'ana kamar ba 'ya'yan gidansa ba.
Ba in gidansa ba ne,
Na'am. Ko da nasabar ta yi nisa a tsakaninsu.
ta yi nisa. Sai ce wa inna aduwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam man asallah wa in qarubat qarabatuhu.
Na'am.
Wai makiyi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine wanda ya ki ya bi abin da Allah ya kawo da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya so kawo, ko da ma ina kusa, ko da nasaban shi na kusa da annabi ne. Kaga cewa nan gangan nan Imam Ali ya bar mun gane cewa kan ba matsayin sun da sun ka samu wannan matsayin nan ba sun samu ba ne saboda suna bin wa ba ne, suna nan nasaban suna nan annabi ba ne, a sun same shi ne saboda aikin da sun ka yi me sun ka yi, saboda aiki da sun ka yi sun ka me sun ka samu wannan matsayi.
Na'am. Na'am.
Saboda shi ne wani wuri ina cewa ya ce nahnu shirarul halqi illa an nuti Allah wa nanu khiyarul khalqi iza atana Allah.
Na'am. Na'am.
Mun zama mafi walakantattu, mafi abin ga sharrin mutane in muka zama kamar mu a yan gidan annabi ba mu bi abin ga ba dokan Allah ba.
Na'am. Eh.
Haka kuma za mu zama fiyayyun mutane in muka bi wa dokan Allah.
Na'am. Na'am.
Don shi kaga kaman matsayin da annabi ko Allah ya ba Imamu Ali inda muka ji bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam duka, yani matsayi ne inda Imamu Ali sun ka kai shi da aiki inda sun ka yi ya kai su wannan matsayi, matsayin ithman nan, matsayin komai duka inda sun ka yi nan su ne sun ka me sun ka kai wannan wuri da aikinsu da takawan da sun ka yi shi kai su wannan matsayi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi Allah ya cire su ya zaɓe su cikin mutane kamar kan da Allah yake zaɓen annabin nan, haka nan kuma Allah kuma ya zaɓe su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Min babu cikin abin ganga cikin sahihi maza Buhari babul maza hadisul bitana an ce ma ba'asallahu min rasulin wala stakhlafa khalifatin illa walahu bitanatan.
Na'am.
Yani ma ba'asallahu min rasulin wala stakhlafa khalifatin, yani kaman kan da Allah yake cire khalifa annabin nan, haka nan shi kuma yake cirewa khalifa. Allah na zaba fiyayyen mutum ya bashi maza annabci, haka nan kuma cikin waɗanda suke bin annabawan nan ina zaba fiyayyen mutum ne ya bashi wannan me, ya bashi wannan me khalifanci.
Na'am.
Na ma'ana ba kara zube ake bin waɗannan bayan Allah ba, haka kawai aka zaɓe su ba a haka, akwai aikin da suka yi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaga dama ya zaɓe su saboda wannan aikin da suka yi su zama khalifofi a bayan manzo.
Ahsantum. Na'am, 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 na'am. Na'am. Bayan manzo.
Na'am.
Don shi ne Imam Ali yake cewa kaman wai ina ce hum nan da su cikin wai kan wai hum aishul ilm wa mautul jahal.
Na'am. Mm. Na'am.
La yuqasu bihim man kasahumullahu wa la yusawi bihim man adala anhu.
Mm. Na'am.
Ka gani su yana cikin sifofi su kenan. Su nan sun kusa a cikin ilimi ne.
Na'am. Na'am.
Don shi biyayya da sun ka yin nan kai hali Imam Ali na ce kama an yani ana abdun min abidi Muhammadin.
Mm.
Ya nuna kujin da ya tashi kamar shi da annabi. Yani Imamu Ali ya bi annabi ne matuka kaman kan da ya kamata mutum ka bi shugabanka.
Mm.
Don shi saboda shi ne ka gani cewa kaman Imamu Ali ke da wanga miza.
Na'am. Mm.
Allah annabi ya ce kaman ya faɗi kowa ya san cewa kan ba wanga mutumin ga ina son annabi kuma ina son Allah, Allah na son shi, shi kuma annabi kuma na son shi. Da aikin Imamu Ali kenan ya kai wanga masayi.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Na'am. To insha Allah malam, ina tunanin za mu ɗan dakatar da ku a nan ku ɗan huta domin mu koma ga wajen Malam Ahmad domin shi ma ya ɗan yi mana bayani dangane da abin da ya shafi su waɗannan fitattun wato amintattun bayin Allah.
Na'am. Ba salama. Ahsantum.
Insha Allah Malam Ahmad, barkanmu da sake kasancewa.
Barka da shi.
To madalla sannu, wato su waɗannan amintattun bayi na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa da nassi na Alƙur'ani da kuma hadisai da manzo ya yi mana ishara da nuni da su, ma'ana tun daga kan wato Imam Ali alaihi salam har zuwa kan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Shin wannan salsala da ta biyo daga wannan imami sai wannan imami sai wannan imami sai wannan har zuwa kan Mahdi, Imam Mahdi da ya tashi tafiya gaiba, da ya tafi gaiba yanzu ba ma tare da shi, shin ya bar mana waɗansu ne waɗanda za mu biyayya da su mu bi su ne ko kuwa a'a haka nan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif ya tafi ya bar mu karazibi? Za mu so ƙarin bayani daga gare ku.
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muhammad ajal farajahu.
Na'am. Allah gafarta malam, dangane da wannan tambaya za mu iya cewa la wa kalla.
Na'am.
Saboda ƙa'ida ta ɗan adamtaka wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance shi da hankali.
Na'am.
To ko da zai isti'malin hankalin shi kawai ya ce wani ya tafi bai bar wani mai hankali ya yi wani ƙoƙari kuma ya tafi ya bar wannan ƙoƙarin nasa ba tare da wanda zai tsare masa ba.
Na'am.
To hankali bai karɓar wannan.
Na'am.
Amma kamun mu je wannan, dangane da bayani da malam ya yi idafa akan wannan cewa su waɗannan bayan Allah kamar Imam Ali alaihi salam,
Na'am. Assalam.
su a'imma ba wai mujarradin soyayya manzo ne ko kuma mujarradin cewa su suna gidan annabta ne ya kasance aka zaɓe su.
Na'am.
Hatta lokacin da wasu daga cikin al'umma na Yahuda su kansu suna son waye wanda zai jagorance su akan al'amarin addini, su kansu ba su tashi suka ce bari mu zaɓi wanda mu muke so ba.
Na'am. Mhm.
Za su koma wajen wane ne? Wajen shi wani annabin da ke wannan zamani ya ce ka sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana wanda zai jagorance mu akan wannan al'amari.
Mhm. Mm. Na'am.
Wannan ko da ma misali ya kamata a ce tun da mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala to mu bar mushi zaɓin da ya yi mana.
Mm. Na'am.
Na'am, yana daga cikin zaɓin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana awwalan Bismillahir rahmanir rahim.
Mhm.
Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran alal alamin.
Wa ala Ibrahim wa ala Imran.
Wa ala Imran.
Mm.
Wannan nukuta ta ala Imran ita ce take da gayar muhimmanci saboda manzo da waɗannan amintattun Allah sun shigo a cikin wannan.
Mhm. Mm. Na'am.
Bi ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ne ya zaɓi waɗannan bayan Allah daga cikin al'umma.
Mm. Mhm. Na'am.
Idan ko Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi waɗannan Bayan a cikin al'umma, to ya kamata ya kasance ni ko kai ko ke misali mun sallama cewa waɗannan su ne abin da ya cancanta ya kasance mun bi, ba waninsu ba.
Na'am, saboda Allah ta'ala zaɓi ne yayi, shi ya zaɓe su.
Zaɓi ne shi ya zaɓa, kuma yana da haƙƙin ya shar'anta mana abin da shi ya ga cewa maslaha ce gare mu na rayuwarmu.
Na'am.
Ba mu abin da mu muke gani a wane ne ba, ko kuma a je a yi jalsa a ce a an zaɓi wani. Ɗan adam ba yadda za a iya zaɓen ma kansa abin da ya kasance maslaha hatta a rayuwar shi bale a addini.
Na'am. Na'am.
Na'am. Waɗannan bayan Allah na lokacin wannan annabi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iz qala li nabiyihim inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malaka. Sai suka kawo wasu Malikan, sai suka kawo cewa ai bai da kaza, ba shine kaza ba, nafsu dai abin da ya faru ba da wafatin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ai bai da kaza, ai yaro ne, ƙananun shekaru gare shi, wane duk nafsu shai.
Malika. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce musu la wannan annabi sai yake gaya musu ai Allah ya ce ya ƙara musu min al-ilm wa mal wal jism. Inna Allah qad ba'asa lakum taluta malaka. Qala anna yakuna li malakan.
Qala anna.
A gani suka ce ya za a iya kasance shi zai zama mai mulki gare mu bayan mun fi shi dukiya, mun fi shi nasaba, mun fi shi kaza, mun fi shi kaza. Sai Allah ya ce to ai ya ƙara mishi, ya wasa'a mai ilimi, kuma ya ƙara masa lafiya da garkuwar jiki. Duk dai abin da kuke takama shine wannan, to Allah ya bashi.
Na'am.
Yanzu me ya kamata ku yi? Su bi.
Na'am.
Amma duk da hakan sun bi? Duk da hakan ba su bi ba.
Na'am.
To don haka ba mamaki ba ne don Allah subhanahu wata'ala ya ma mutum zaɓi ya ƙibi, ko kuma wasu su ga cewa zaɓin Allah za su bi, a ce a ai ba shine asali ba. La, zaɓin Allah shine asali.
Na'am.
Shi ya kamata ya kasance mun bi, ya kasance mun koma ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake so, saboda shi ya halicce mu dangane da dan mu bauta masa. Ita kuma bautarsa ba za ta yiwu ba sai akan saiti da tsari da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu.
Na'am. Tsari. Ya tsara.
Na'am, za mu dawo dangane da shi cewa wannan tambaya ta ku alga ta malam, cewa Allah subhanahu wata'ala ko Imam lokacin da aka shiga gaiba kubra, Imam ya bar mutane kara zube ne, tunda kaga su amintattun Allah mun a zaman da ya gabata mun gano cewa to ba zai yi ma a yi addini ba su ba.
Na'am. Ba tare da su ba.
To tunda yanzu Imam yana gaiba, to wa ya kamata mu bi ne? Tunda ai ba zai yi a hankalci irin waɗannan bayi waɗanda suke imtiyazati kamar yadda malam ya faɗa, masu ilimi, masu kaza, masu kaza, ya kasance kawai sun tafi sun bar mutane haka kara zube. Asalan ba zai yi ba, hankali bai karɓa, hankali ba zai karɓa ba.
Na'am. Hankali ba zai karɓa ba.
To don haka shi Imam lokacin da ya tafi ya wasafa mana wasu bayin Allah waɗanda ya ce idan mutum ya cika waɗannan shurut, to shi ya koma, mu koma muna karɓan mai addini a gare shi.
Na'am. Addini a gare shi. Ma'ana bayan kafin da zai tafi ya bar mana wasu siffofi waɗansu bayin Allah waɗanda a wajensu ne za a karɓi shi wannan addini ɗin.
Aha. Za a karɓi wannan addini, saboda ba zai yi ba ne ya kasance Imam ya shiga gaiba hatta lokacin da yake sai gaiba sugura.
Na'am.
Ai da akwai nuwaba arba'a da aka bari waɗanda su ne zai kasance wasila tsakanin saƙon Ubangiji.
Na'am.
Shi ne wasu guda huɗu.
Ma'ana waɗansu mutane bayin Allah guda huɗu da ya bari waɗanda a wajensu ne za a karɓi saƙo kamar a wajensu aka karɓa.
Aha, za a karɓi saƙo. Aha, to lokacin da waɗannan bayan Allah mafi yawanci na ƙarshen su ne ya je.
Na'am.
To sai kasance Imam zai shiga gaiba kubra, sai ce to da akwai wasu siffofi da ya siffanta, ya ce wanda yake da kaza, yanda yake da kaza.
Na'am.
Na ga za mu iya karanto ita wannan ruwaya.
Na'am.
An ce an ruwaito ne daga Imam Hassan bin Ali al-Askari kenan, Imam Hassan al-Askari annahu aha.
Na'am. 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 Mahaifin Imam Mahdi kenan.
Fa amma man kana minkum faqihan sa'inan li nafsihi hafizan li dinihi mukhalifan ala hawahu muti'in li amri maulahu falil awam an yuqalliduhu.
Na'am.
Waɗannan siffofi ne wanda Imam ya ce cikinku, saboda me ake cewa waɗannan nuƙatiƙin inda za a ɗauki kowace a yi
A yi fassara ta, a yi mata bayani.
yawwa, to nan za ka gano cewa lalle Imam yanzu misali mu ɗauki wannan nukuta ta farko.
Na'am. Na'am.
Faqiha.
Mhm.
Waƙi'an waɗanda muke ɗauka cewa su ne za mu karɓi addini wajen su.
Mhm.
Fuqaha ne?
Na'am.
Fuqaha ne? Waɗannan su kansu da akwai sharuɗa da aka ce dole ya kasance mutum imami ne, bi ma'ana ɗan shi'a ne wanda yake isna ashar.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba wai kowane ne za ka zo ka ce ka ba.
Ka ce ka bi ba.
Hatta shi in ma ya cika waɗannan ƙin, to wane ne shi?
Mhm.
E, fiƙihun shi ina ya karɓa?
Na'am.
A wace mazhaba ya karɓa?
Mhm.
Sannan misali ya kasance misali mai kiyaye kansa ne.
Mhm.
Yau sannan ya kasance misali yana kiyaye addini kuma.
Na'am.
Ba mutumin da zai bai ma san menene, ina ne ya kamata ya ɗora, ina ne ya kamata ya cire ba dangane da abin da ya shafi sha'anin addini.
Ma'ana kamar a ce kiyaye kai, ma'ana kare kai daga cin haram, misali zuhudu, abubuwa dai da sauransu. In aka ce za a yi bayaninsa sosai yana da faɗi sosai.
A wannan yana da faɗi sosai.
Mm. Na'am.
Amma shi wannan hafizan liddinihi, wannan shi ya fi komai muhimmanci.
Na'am.
Saboda yanzu mafi yawanci waɗanda ake ɗauka a matsayin
Waɗanda za a koma gaba su.
shugabanni waɗanda za a koma gunsu wajen addini, asalin ba su da waɗannan shuruɗ.
Mm. Mm. Na'am. Kamar
Waɗanda suke da waɗannan shuruɗin ba a koma gun za a ce
kamar zaman da aka ya gabata, malam ai yayi bayani akan ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri ɗin nan, eh, gaskiya.
yau to suwaye wannan janibin abin nan shugabanni.
Mm.
Amma nan janibin misali wanda za ka kai fiqh za ka karɓa, wanda dama cikin
Na'am.
furu ne kake yin wannan takalidi da su, wanda za ka koma kansu wani janibin furu kinka za ka koma.
Mm. Na'am. Na'am.
Amma ba zai yi misali mutum bai kiyaye addini ba.
Mm.
Asalan kenan wanda bai kiyaye addini shi ke nuna bai san addini ba.
Na'am. Akramakallah, ana nuna mun lokaci, za mu je hutu.
Eh, na'am.
To ban sani ba, idan mun dawo sai mu sake ɗorawa a inda muka tsaya.
Yawwa, to idan mun dawo sai mu sake ɗora.
To muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu inda muka zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga hutu da muka tafi, kuma insha Allah yanzu za mu sake komawa wajen malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am, akramakallahu, kuna yi mana bayani dangane da abin da ya shafi ƙa'idoji da dokoki ta yadda za a bi wanda Imam ya ban mana bayan shiga gaiba kenan.
No, waɗannan, no, waɗannan siffofi, ala gafarta malam, siffofi ne waɗanda Imam ya bar su.
Na'am. Mhm. Mm.
Ya ce duk wanda ya cika waɗannan shurut, to ya kasance waɗanda ba shi ba su yi taƙalidi da shi, sai su karɓi abin da ya shafi furu'u na addini wajen shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
To kaga kiyaye addini yana da gayar muhimmanci.
Mm.
To da akwai wanda kuma ya fi komai muhimmanci, shine mukhalifan li hawa.
Na'am.
Yanzu da za mu ɗauko sauran waɗanda muke cewa muna bin su, waƙan suna ba su saba ma son zuciyarsu.
Gaskiya ne.
Zai iya ni ban gane ba, wani zai iya fahimta haka.
Mm.
Wani zai iya fahimta.
Mm.
Ha gani?
Na'am.
Kuma ya kasance muti'in li amri maulahu. Wannan shi ma inda yake da ƙarin muhimmanci, mafi yawanci za mu ce ai muna bin al'amarin Ubangijinmu, ai ba mu ce ai Allah, ai Allah, ai Allah.
Mm.
Wannan za a yi ta menene, ana ɗaukan me ake ce mishi ba mutane da sha'ar wanda kalmatul haqqa ce yuradu bihal batil.
Mhm. Mhm. Bihil batil. Mm. Mm.
Mafi yawanci haka ne.
Mm.
Za a zo mafi kowa zai ɗora mambarinsa ya ce ai Allah, Allah.
Mm.
Amma mun manta da wasu ya kamata mu bi.
Mhm.
In Allah ne baka fi waɗannan misali waɗanda aka sa ma waɗannan shurut ɗin ba aka ce ka bi.
Aka ce ka bi. Mm.
Baka fi me ake ce mishi ba waɗannan bayan Allah kiyaye addini ba.
Mm.
Baka fi bin umarni na Allah subhanahu wa ta'ala ba. Baka bi su bin umarni na Allah saboda su suka san Allah.
Mm. Baka fi su sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Mm.
To kaga kau faqih kamar yadda man arada Allah bihi khairan yufaqihuhu fi din.
Mm. Fiddin. Mm.
Na'am. Saboda akwai wanda za ka gani ana ce musu fuqaha ne, amma waƙayan fuqaha ne, fuqaha bi shartiha wa shurutiha, waɗanda Imam ya wasafa mun su zambi.
Mm.
Sannan idan na zo yanzu daure ya dawo kaina saboda nike da maudu'i yanzu a hannuna, dole zan duba wanne ne wannan mutumin.
Mhm. Mhm.
Eh,
Shin ma'ana ya cika waɗannan sharuɗa ɗin da aka lissafa ko bai cika ba?
ya cika waɗannan. Na ga misali malam Tayyib gashi, sai in duba wai malam Tayyib faqihi ne awalan, da rajul ne balig ne da sauransu dai.
Na'am. Mhm. Mhm.
Ka gani?
Mm.
Waɗannan waɗanda shi bayan ma ya cika waɗancan sharuɗan, to waɗannan na biyu na wanda zai yiwu ya kasance ya cika hankalinsa kamil, to sai ya kasance an yi takalidi da shi.
Na'am.
Faqihi ne, faƙaha kenan, sharaɗi ne na bin shi wannan wanda za a koma gun shi, yawa balig da sauransu da irin waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
To na abin da muke so alaga ta malam mu fahimta cewa su waɗannan amintattun Allah ba su wai tafi suka bar wannan al'umma ba, kuma silsila ne na ita wilaya ta Allah subhanahu wa ta'ala wadda take akan bayi, cewa daga manzanni zuwa wasiyan manzanni, yawa wanda ya kulafa ka wani ya ɗauka wasu zuwa su waɗannan maraje wanda mu a shi'a muke da su, muke takalidi da su, waɗanda ba zai ya kasance ka ce kana kai ɗalibi ne ko kuma in ce kai shi'i ne ya kasance baka takalidi da kowa.
Na'am. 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 Wasiyan manzanni ɗin. Haka ne.
Asalan ba ma zai yi ba.
Ba zai yiwu na ce ni kawai musulunci nake kawai.
Eh mana, akan tabika wannan hadisin cewa kai ka koma gunsu, wa kayan ka koma gun nasu, ko kuma wani ka samu wanda kai ne kake ganin cewa faqihi ne, ba akan wazanin ilimi.
Na'am.
Shi kuma ya kamata ka koma wani ya gaya maka cewa eh wannan faqihi ne, tunda baka sani ba kai. Amma yanzu kai ne kake ganin wani faqihi ne kuma ba maliki ne asasan. Kai ne kake ganin misali wane yana kiyaye addini, wannan nazarin ka ne, kuma kai baka da takassusin ka, me ake ce mishi, kai ba mutakassis ba ne akan wannan, ba wannan abin ka karanta ba. Wanda zai iya gano cewa wannan faqihi ne sai fuqaha. Yawa, kai dai waɗannan shurutun na ƙasa su ne kawai zaka duba.
Haka.
Amma wanda zai gano muka cewa wannan faqihi ne ka bi shi karɓi addinin ka, fuqaha ne za su iya cewa eh wane, ko kuma shi ya zo misali ya yi risala amaliya ga ta wanda zai kaga dai kadiyar ilimi ce.
Sosai sosai.
Amma ba ni ne zan zauna in ga cewa wane ya dace in bi shi ba, ko wane ya dace in bi shi, alhali ba maliki ne ko ba shafi'i ne. La. Don haka addinin musulunci, ko in ce wannan mazhaba ta Ahlul Baiti, abinda ta hiba komi ya fi muhimmanci gare ta, hatta kiran da ake al'umma ko zo akan a'imma, ko zo Imamu Ali, dukkan masharu'iyya ne, saboda lahiran mu ake tsoron kar ka zo ka yi aiki ka je lahira a ci wasa ka.
Na'am. Ma'ana ka je lahira a gaba komai baka sosai.
Eh ma to wasa ka wurin wa ka karɓa? Zai iya wanda ka karɓa ba maliki ne ka karɓa, ko kuma in zo in ta karantar da mutane alhali ni ina indimami a mazhab Ahlul Baiti ko ina indimami a malikiya, amma in ta karantar da mutane cewa ku koma wannan shafi'in wanda yake ba shafi'e ne, to yana da kaza, mutumin faqihi ne kaza, to da kake gaya faqihi ne me zan yi masa?
Haka ne.
Asalin ni ban da alaka da shi tunda ni ba maliki ne misali. Ni ina makaranta makaranta ne, kuma wannan kuma wannan mazhaba ce mai zaman kanta, waccan mazhaba ce mai zaman kanta.
Tunda makaranta makaranta ce kuma kowa da inda yake kwankwaɗa ilimi.
Kai kuma kana so ka ɗauke ni daga wani ka ce ai wani shi kaza, shi kuma wannan nan ya faɗi mazhabarsa, ya faɗi aƙidarsa, me alaƙa ta da shi? Zan dawo a gida ne.
Kuma ba kwa gani akramakallah kamar yadda Alƙur'ani ya ce inna dina inda Allahil Islam, kawai addini a wajen Allah shine musulunci. To wasu mutane suna yin shubha irin cewar mu kawai musulunci muke yi.
To ai waɗannan
Kawai manzo Allah wace ƙungiya, wace ɗariƙa yayi misali, manzo Allah ina ya bi, ina ya tafi misali.
wannan malam, waɗannan masu mafi yawanci waɗannan za ka kira su juhala ne, ba su san addini ba. Shi Allah bai sani ba, ya ce inna Allah safa Adama wa Nuha. Allah bai sani ba lokacin da ya zaɓi iyalan gidan manzo, ya ce inna Allah inna ma yuridu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatahira.
Na'am. Liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera.
Duk wannan ya kasance haba'an mansura, ya kasance kawai ni na bi wanda nake so, kai ka bi wanda kake so.
Ahsantum.
La, wannan suna yin abin da su suke fahimta ne, shi kuma fahimta su ba shine addini ba.
Eh. Na'am.
Addini abu ne wanda yake da ka'ida, awwalan da yana da littafi shine Qur'ani mai tsarki, yana da wanda ke fassara littafin nan lokaci manzo shine, bayan manzo Imam Ali har zuwa ga sahibul asar wa zaman. Bayan shi ya ce akan furu ba akan usulu ba, mu koma wajen waɗannan waɗanda muka faɗi siffofinsu, wajen su za mu karɓi addini.
Na'am.
Idan muka karɓa, bi ma'ana mun samu aƙallar damana cewa Imam ne ya umarce mu, kuma mun zarta mun bi umarnin da shi Imam ya.
Haka ne.
Kaga aƙallar takadiri ne salimu.
Haka ne. To akramakallah ina tunanin za mu ɗan baku ku huta.
Eh mana.
Za mu sake komawa wajen Malam Ibrahim Tayyib domin shi ma ya ɗora mana daga inda ya tsaya zaman wato a inda muka abin. To insha Allah Malam Ibrahim mun sake dawowa a gare ku.
Na malam, alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Kaman maganan da babban malami na yayi, Malam Ahmad.
Malam Ahmad, ma'ana kuna da ɗan khulasa da za ku ɗan ƙara.
Eh, sa'an nan mu shiga cikin ainihin maudu, kuma da tambayan da aka yi cewa kaman yani inna dina inda Allahil islam.
Na'am. Na'am. Islam, eh.
Ka gani, ya kamata mutum inda kana cikin abu ka fahimci abin da kake yi.
Na'am.
Inda ka fahimci cikin abin da kake yi, ka san wajen da zaka doki, ka san kan da zaka yi mu'amala da abin nan.
Na'am.
Don me yasa ne tun farko muna ƙoƙari mu nuna a'imman nan su wane ne? Shin muna yin shi ne fi koma bayan musulunci ne? Don me yasa farko mun ka ce kaman ya kamata cikin musuluncin ga in zaka tabbatar da abu, ka kawo ayan Kur'ani, ka kawo hadisi.
Ka kawo hadisi. Eh.
Shin nan ba islamun nan kenan ba?
Eh, musulunci kenan, saboda shi Alƙur'ani shine babban masdari ma.
Don shi Aha, don shi maganan da na maganan da nake son faɗi ne, mu nan gangan nan muna son mu tabbatar ma da addinin musuluncin da ya kamata ka bi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam.
Sannan hadisai.
Annabin nan Allah ya zaɓe shi kamar shi ya zama shugaba. Inda shi annabin nan zai wuce, wai zan bar muku ababa biyu. Inda ya ce ka guji fa, wai zan bar muku ababa biyu inda in kun riƙe su ba za ku bace bayana ba, za ku wanzu ne akan wanga musuluncin kenan.
Idan kun yi riƙo da su. Na'am.
Yani musulunci nan da na kawo muku nan za ku wanzu akan ne. Shi ce littafin Allah da yan gidana.
Na'am. Da 'ya'yan gidana. Na'am.
Baka da kowane option, baka da kowane abin da za ka bi.
Ba wani zaɓi da kake da shi wanda za ka bi bayan waɗannan.
Eh, kowane magana za ka yi, kowane gwagwarmaya za ka yi, duka shi ka kira mutane zuwa ga kanwa addini, zuwa abin da annabi ya bari, ahlul baitin nan shi annabi ya bari, abin da annabi ke so ni da kai mu tafi a kai kenan, mu bi su.
Na'am. Ma'ana wannan shine tsantsan musulunci.
Sun san musulunci.
Abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi, manzo ya zo ya ɗabbaƙa, ya ce a bi kaza, ga abin da za a yi in an bi ba za a ɓata ba har abada. To wannan shine musulunci.
Tun farko gashi ne muna tabbatar ayan Kur'ani da hadisi, muna nuna cewa kamar gashi nan shi abin ga mutanen ga ya kamata a bi su. Babu ayan Kur'ani da hadisi kan waɗannan mutane. Su kuma ya kamata ce da malikin nan da hanbalin nan da shafi'in nan su zo mu da su duka mu bi wa'anga mutane sun yi karatu, su sun yi karatu wujin wanga malumma ne.
Na'am. Na'am. Ma'ana su waɗannan masu waɗannan mazhabobin sun yi karatu ne a wajen su waɗannan wanda ake kira Ja'fari ɗin.
Zafari ne.
Na'am.
Don shi bai kamata ce shi yau ka gani ya zama ban mamaci da na ji kace kaman wanda ce kaman mu bari ahlul baiti mu zo mu yi musulunci. To yani in ba ahlul baitin nan, in ka bar ahlul baitin nan, kai wannan musuluncin nan, ai da bin ahlul baiti za ka yi musulunci.
Yanzu ma'ana yanzu wasu za su ce kaga ma'ana musulunci daban kenan, Ahlul Bait ma daban kenan.
Da abin ga daban
Ma'ana idan ka bi makaranta ta Ahlul Baiti kamar wannan ba musulunci ka ba, ma'ana wani abu ne daban.
ba musulunci ba kenan. Aha, wannan gurguwan fahimta ne, kamar kana malami ba jahilci ne mutlak.
Na'am.
Kamar kan da annabi da kanshi ke fadewa, wai annujum amanun li ahli sama fa iza dhahabat ataha ma yu'adun.
Na'am.
Yace wa ana amanun li ashabi ma kuntu fa iza zahabtu atahum ma yu'adun. Ahli bait.
Na'am.
Akan ku wa ahlu baiti amanun li ummati fa idza dhahaba ahlu baiti atahum ma yu'adun.
Na'am.
Yanzu me ya zo muna hadisin nan malam ya karanta muna nan, kaman man kana maza man kana min al fuqaha fa idza zahabu atahu ma yu'adun nan, abin da za su bari tambarin nan za su bari mu nan weekend nan, man kana min al fuqaha sa'inan li nafsihi hafizan li dinihi mukhalifan li hawa'u muti'an li amri maulahu falil awam an yattabi'uhu aw an yukalliduhu.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Ban ga bai kasance shi wa'insu sashi na malumman da suka bi shi aka suka bi ahlul baiti tun mukaddiman su har suka kai kimma cikin ilimi sun ka bi ahlul baiti. Ga misalin da zan kawo, akwai wa'insu dauran da an kai abin ga garin Iran.
Na'am. Na'am.
Aka invite sunnawa da yawa suka shigo.
Ma'ana aka nemo sunna.
Sunnawa suka zo.
Eh, 'yan sunna.
Suka zo, wangai magana ina burge shi nizamin abin ganga Iran.
Tsarin Iran, eh.
Tsarin Iran nan. Muna so mu kuma insha Allah za mu yi wani, mu kuma za mu muna so nizamin nan kan musulunci ke ci gaba. Don an invite ne shaka aka ce kuma waɗanda kuma ke son kai da wanda ba sunna ba da yake da wani zance ya faɗi. Na tashi da larabaci ake magana wannan wuri. Na ce kan ba na'am, kun ce abin da Iran ke yin nan ya yi muku nizamin ya yi daidai. Natija kun ka gani. Gabanin kuma a kai kan natija.
Ma'ana kun ga sakamako ne mai kyau.
Sakamako ne, amma ba ku gani hanyar da an ka bi ba.
Eh, ba ku san hanyar da aka bi ba har aka kai ga wannan natija din.
Ga wannan natija ba. Don shi dole sai kai ma ka bi kan wannan hanya, dole kai ma ka bi kan wannan hanya.
Na'am.
Muka hanyar da sun ka bi ne afkar na ta'alimat na Ahlul Baiti shi ya kai su kan wanga wuri. Dole inda ya kai maka ga natijan nan ka jo, dole sai ka bi kan wannan muqaddiman nan, sa'an nan ka kai kan wannan natija.
Ma'ana matakan da suka bi suka kai wannan yanayin, to kuma sai kun bi in kuna son ku kai wannan yanayin fa sosai sannan za ku zo.
Don shi suka bi kai. Eh mana, ka ce a Iran dai muna jin daɗin su, amma akidan sun nan, akidan nan da kike kin nan ita ta gaskiya, ita ta haifar da wanga natijan da kake son nan.
Ita ce aƙida ta gaskiya, ita ce aƙiƙa sahiha.
Dole in dai ba ka bi kan wannan akida na Islamul asili ba, ba za ka kai ba.
Na'am, kuma yanzu duniya ma ta sani cewar ita wannan jamhuriya ɗin ta musulunci tana kan wannan tsarin, ita ce kuma yanzu jagora ta musulman duniya baki ɗaya.
Musulun duniya ba
Kowa ya san haka sosai.
magana da nake so in faɗi dai akwai lokaci.
Eh, ɗan lokacin namu ba shi da yawa sosai, abin da muke da shi bai wuce minti kamar 2 ba haka.
Minti 2, bari in yi khulasa kan wanga magana ga.
Na'am.
In ka duba yanayi na a'imma mutanen gan da aka ce a bisun nan, wayansu mutane ne ina nan cewa kamar ka gani batun annabi Muhammad ba zuwan addinin musulunci ga kawar an yi batun annabi da tun littattafan da suka shuɗe fa.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Haka nan kuma in ka zo cikin littattafan da sun ka shuɗe, a Taura, Injila, batun waɗanga bayan Allah ga suna ciki.
Kamar irin su Attaura, Injila, eh, duk sunan manzo ya zo.
Qur'ani ya fito karara ya bari mun gane wannan nan. Ina Allah na ba mu labari cikin Qur'ani, wai allazina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum.
Abana'ahum. Haka ne.
Ka gane ko? Sun san wa'annan mutane kaman kan da suka san ayansu.
Kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Kaga maganan ga babban magana ne sosai.
Sosai.
Ka gane ko? Yace kan ba wa inna kathira minhum la ya'rifuna al-haqqa wa hum ya'lamun.
Wa hum ya'lamun.
Sun sani annabin nan da abin da ya kunci annabin nan, amma suka suna yi kaman me ba sani ba.
Na'am, na'am.
Wani wuri kuma allazina khasiru anfusahum fahum la yu'minun.
Fahum la yu'minun.
Hakan so biyu kenan Allah ya kawo wanka. Yani ya bar mun gane cewa kan ba ka gani Yahudu da Nasara wannan zamanin annabin nan sun sani annabi ne, kuma ba sanin sama-sama ba, sun san annabin nan ne sani kuwa na juz'iyyat, domin kalman ga ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum nan sun sani ne sani matukan zurfin sani annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma bil karina allazina atainahumul kitaba, yani sun samu wannan ilimi ne cikin littattafan su.
Na'am. Na'am.
Kaga don shi ne da za a zo a yi mubahala da annabi ya kawo Imamu Ali da Hassan da Husaini da Sayyida Zahara, mai askaf ya faɗi wai la tubahilu, ka ku yi wasa, ku yi wangaran, ku yi wanga sinuwa, in kuka yi wasa ku yi wanga sinuwa za ku hallaka ne.
Na'am.
Ya'ani ina ya samu ga ilimi, ina ya san su
Gaskiya ne. Ma'ana saboda ya ga waɗansu mutane ne waɗanda in dai aka zo da su aka ce za a yi wannan tsinuwa ɗin tsakanin, to waɗannan mutanen ba na wasa ba ne. Allah zai saukar da bala'i.
ba na wasan za a hallaka. Mai shin nan ya zo ne ya tozatar da musulunci. Wanga ilimin ga na ya sami wasu Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum.
Ina cikin littafansu sun san siffofin waɗanga a'imma 12 ga halifa annabi, sun san siffofinsu cikin Attaura da Injila.
Gaskiya ne.
Sun sani, har ma sun gane wannan siffa, sun ki su hallaka, sun ka bi suka fasa.
Shi sa suka fasa, aka fasa mubahala.
Amma shi yau ka san kan kai musulmi ka zo kana musu wanga mutane, alhali waɗanda ma ba musulmai ba sun so su tozo tawan addini ne, saboda waɗanga husaku, wai mu mun gani wani husaku, in ra'ayna wujuhan, mun gani husaku, law da'u la li yuzila jabal la azalahu, inda suka roka Allah ya guzar da tudu ya da ya yi shi.
Na'am.
To waɗanga mutanen gani su ne umana'ullah,
Na'am. Allahu akbar. Na'am, ma'ana amintattun Allah.
suke amintattun Allah. Allah ya yi tattalin su ne tun musuluncin ga Annabi Muhammad bai kawo muna ba, aka tun san su kamar su umana'ullah ne. Ka fahimta ko?
Na'am.
Don shi ainihin mutanen da muke batun sunan ba a cikin Qur'ani ba ne ko hadisi ba ne kawar muke abin ganga muke ijtihadi mu la fiya ga wannan fauka zalika ne.
Na'am, ma'ana dai a yanzu ba wani musulunci da mutum ya ce zai yi ba tare da wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba.
Don shi haka kamar babban kuskure ne babba mutlak ka ce kai musulmi ne kana kiran zuwa ga musulunci ne, don shi ko da mutum bai zo ya bi Ahlul Baiti ba, ko da mutum a'a jahilci ne mutlak, ba ka fahimci ba, ba ka fahimci ba, ka fahimci ba.
Na'am.
Waɗannan mutanen nan su ne ainihin musuluncin nan.
Na'am. Allahu akbar.
Musuluncin nan kenan shi muke ƙoƙari kowa ya zo ya bari komai duka da yake yi duka, insha Allah mu zo mu bi su. Magana ya shigo gaba wani minti biyu dai na san ya wuce, don shi za mu kawo su kuma insha Allah mu nuna zuwa zama na gaba, mu nuna yaya annabi ya faɗi batun biyayyan su yaya suke, ka ganta ga ainihin musuluncin nan ga shi nan su ne, ka bi su kasira bidunihim la bai yi.
Eh sosai. Za mu karkare sosai. Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu gane. Na'am
Amin insha Allah. To da yake ana ɗan yi min ishara lokacin akwai ɗan ragowar minti 2 haka zuwa 3, za mu sake koma wajen Malam Ahmad domin Malam Ahmad ya sake mana khulasa kan abin da muke bayani insha Allah.
na'am na'am to haka ne.
Na Malam Ahmad.
Na'am, algabata malam, dangane da bayani abin da malam ya yi, ko in ce khulasa abin da malam ya yi da abin da muka yi bayani, su kasancewa mazhab Ahlul Bait shine ainihin musulunci, Islam al-asil. Kuma mutum yanzu wannan lokacin da muke, kana so ko ba ka so, kai dai gani a waƙi suwa suke difa'i akan musulunci, suwa suke kare musulunci yanzu.
Na'am. Gaskiya ne.
Wannan ko da za ka sa ƙiyayya za ka sa ne, amma ka koma ka aje ƙiyayya, ka aje asabiya da sauransu, ka tambayi kanka.
Na'am, ma'ana mutum ya ajiye fushi da yake yi da ƙiyayyar da yake yi, gane cewar su wane ne.
Da ƙiyayya. Nafsu waɗannan da aka ce mabiya, nafsu waɗannan da aka ce mabiya mazhab Ahlul Bait na yanzu su ne tun da Imam Ali ya yi mu'amala da Khawarij waɗanda balma suna neman su kashe shi ne, amma ya yi mu'amala da su.
Gaskiya ne.
A ƙarshe bai yaƙe su ba sai da ya kai cewa hatta rayuwarsu ba ta da amfani, saboda ba addini suke ba yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma mutum nawa ne Imam Ali ya mata samu akan rayuwarsa na addini?
Haka ne.
Amma al'umma awwalan su fahimci suwaye ƙadarkin waɗannan amintaccen Allah, suwaye.
Allah sun.
In ka fahimce su, ka gano cewa kuma wajibi ne ka bi su, sannan kuma ka gano cewa ba zai yiwu ka yi addini ba su ba. A gani? Sannan kamar yadda malam ya ishara cewa lalle su waɗannan amintattun bayi tun fil azal, tun asalatan li addini, dama Allah subhanahu wa ta'ala ya kattata komi.
Na'am.
Kawai abin da yake mu namu mu bi kawai, in dai kana so ka zauna lafiya mu bi. Na'am, za ka ji wani ya ce ai mu muna son Ahlul Bait. Na ba nan ba kadiyar so ba ne, kadiyar ka bi ne kawai. Kamar yadda malam ya ishara cewa da akwai cewa manzon tsiya sallallahu alaihi wasallam ya ce shi lokacinsa shine amin na waɗannan al'ummar da yake rayu.
Na'am. Na'am.
Kenan radda ba manzo, waye ya kamata ya zama to amin?
Ma'ana akwai wasiyinsa.
Akwai wasiyinsa, shi ya kamata ka bi.
Na'am.
Kuma ko da ma mu je ba wasiyi, wanda ya fi ilimi shi ya kamata ka bi, ko kuma wanda yake cewa wannan mai ilimin da ba dan shi ba da na halaka.
A ƙa'idar hankali za ka bi mai ilimi. Ko yanzu aka ce ka je asibiti, za ka je wajen wani doktor ne wanda yake mutakassis.
Mutakassis wanda ya san abin da ya san larura taka.
To Imam Ali mutakassis ne akan wannan addini.
Gaskiya ne.
Bal ma shine addini, dan me ba za ka koma gunsa ba?
Gaskiya ne.
Ha gani? Bayan Imam Ali misali ka je Imam Hassan, ka je dukkan waɗannan a'imma a zamanin su da akwai wanda ya kai su. Bal ma duk waɗannan da kake ganin cewa Maliki dukkan su sun yi karatu wajen Imam Sadiq. Duk akan wannan mazhaba suka tsotsi abin da suka tsotsa. Kai kan bacin ka taho kai tsaye ga man ba'a sai ka koma kana kewaye kewaye.
Na'am, to insha Allah ana nuna mun lokaci.
Lalle dai koma ga su waɗannan amintattun bayan kusan shine halal wahid na samun duniyar mu da lahirar mu.
Gaskiya ne. To masha Allah, muna godiya Malam Ahmad, Allah ya saka da alkhairi, da Sheikh Malam Tayyib muna godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. To masu kallon mu masu girma, a shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan, ana nuna min lokaci. Za mu yi ban kwana da ku sai Allah ya kai mu wato zama na gaba. A madadin malamai da suka yi mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.